Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin ruwa. To ruwa ya danganta kala-kala ne, akwai ruwan teku, akwai ruwan sama, akwai ruwa na ƙorama, akwai ruwan tafki, akwai ruwan da za ka same shi a kofi ko a ƙwarya. To ya danganta da irin babin da za mu yi magana a yanzu. Wannan muna magana a kan ruwa kawai, ba wai a same shi a cikin kogi ba ko a cikin wani, a'a, ruwa kawai muɗalaƙa. Da haka abin da nake so mutane su fahimta saboda a kakkasa babin kowane mutane su gane irin bayanin da muke yi. Ruwa kawai muɗalaƙan, shi kan shi ruwan muke magana, ba ruwan kogi ba ko a ce ruwan sama ko a ce dan mafarkin ruwan sama mun riga mun ɗora shi a YouTube. Ba mu da buƙatar mu ce sai mun ƙara maimaita fassarar mafarkin ruwan sama. A'a, wannan ruwa kawai muɗalaƙa. Abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 319. To ga abin da yake faɗa a cikin harfin mimi, babi da yake magana akan alma'u, shine ruwan sama. Ruwan sama a cikin mafarki yana da fassarori guda uku zuwa huɗu da za a iya fahimta a ƙarƙashin nassin aya da ta zo a cikin Suratul Furqan aya ta 54. Ko dai a ɗauka mutum aure zai in ya ga ruwa, ko kuma watan sa'ada kamar dacewa, ko wata dukiya tararriya, abu na uku ko wani ganima, ma'ana samu cikin sauƙi, ko daɗi a cikin alkhairi. Ɗayan wannan guda abubuwa guda uku ko zuwa huɗu su ne suke faruwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wasira. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa shine wannan wanda ya halicci ɗan adam daga ruwa na mani, ya sanya shi basharan, ya zama ɗan adam, faj'alahu, ya sanya shi nasban, ya zamanto watan nasaba, shine kamar yan uwantaka, wannan shine nasaban wannan, wannan shine nasaban wannan, dalilin aure, wasiran da kuma saraukantuka, ma'ana wannan ya zama sarkin wannan, wannan ya zama sarkin wannan, dalilin dai wannan aure da ake yi. Suratul Furqan aya ta 54. Duk wanda ya ga ruwa gare gare mai kyau mai yawa, to hakika sauƙi zai zo masa a rayuwa, kuma adalci zai sauka a yankin da yake. Amma in ya ga yana taunar ruwa kamar yadda yake taunar tuwo da ƙarfi, ko wani kuli ko wani abu mai ƙarfi ko ƙashi, kai, rayuwar shi za ta zama cikin wahala, sai ta addu'a saboda akwai matsala a gaba. Amma in ya ga yana shan ruwa kamar yadda mutane suke shan ruwa cikin daɗin rai da sauransu, to wannan haƙiƙa zai samu watan salama ko sauƙi daga sharrin maƙiya, kuma shekarar da yake ciki ya kula akwai jin daɗi, akwai kuma walwala, akwai samun lafiya. Shan ruwa a cikin mafarki yana nuna za a samu alkhairi ne a bayyane, kuma za a yi rayuwa mai tsawo. Duk wanda ya ga ya sha ruwa amma a kofi, kuma kofin nan ya ga har yanzu bayan ya sha ruwan bai ƙoshi ba, haƙiƙa matarsa tana ha'intarsa ko kuma tana hana shi kanta, wallahu a'lam.